Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a halin yanzu, mai sauraro, za ku ji yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka kashe 'yan ta'adda guda shida mahaya mota, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka samu a kan 'yan ta'adda. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurara, domin a halin yanzu mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance na irin nasarorin da dakarun sojojin ƙasar Nijar suke samu a kan 'yan ta'adda, wanda wannan ba shi ne karo na farko ba da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka samu nasara a kan 'yan ta'adda. Haka zalika, su ma wani lokacin 'yan ta'adda suna samun nasara a kan dakarun sojojin ƙasar Nijar, sakamakon yadda za ka ji an ce 'yan ta'adda sun kashe sojojin Nijar, ko kuma ka ji an ce sojojin ƙasar Nijar ɗin sun kashe 'yan ta'adda. To a yanzu haka dai dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ne suka samu gagarumar nasara a kan 'yan ta'adda, kamar yadda za mu saka muku cikakkun waɗannan rahotanni. Ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina son ai partager bidiyon nan, ai like ɗin bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai saurin ganin shi. Wannan kuma bidiyo jinjina ce ga gwamnatin Niger. Kare da karo kuma da gwamnan jihar Dosso da kwamandankin tsaro na jiha na gundumar Dogon Dutse. Godiya ce zuwa gare ku. Kun sani, a shekaran jiya, kwana 2 da suka wuce, an kawo wani hari a cikin jihar Dosso, cikin gundumar Dogon Dutse, wani gari da ake cema Bakin Tafki. 'Yan ta'adda sun kawo hari. 'Yan wannan wajen sun yi kiraye-kiraye, kuma Allah Ubangiji ya sa kuka yi saurin karɓa kira. Aka ba da ɗauki na sojoji na ƙasa kuma da na sama. Ko aiko jirgin sama ya zo. Lallai jirgi ya zo ya kamo wajen nan ɗauki, kuma Allah Ubangiji ya sa an biɗin cin nasara, ko in ce an ci nasara, saboda jirgi ya samu daga cikinsu guda huɗu wanda ke saman moto biyu, jirgi ya gama da su. To sauran sai suka wace, suka shiga ƙananan garuruwa, ko kuma in ce suka shiga rugage suka ɓoye dan ba su yi ta ba a ran nan. Wannan wurin nan da nake so in yi wani jan hankali ko in ba da wani labaru ga shugabannu waɗanda ke kawo ɗauki. Idan har Allah Ubangiji ya sa ana zanya haka, kowace jiha, kowane ƙauye aka ce an kawo hari, a ce jirgi yana rigan zuwa, jirgi shi zo kuma na ƙasa su ma zo su tare, to wannan insha Allah za a samu masalaha, za a kuma samu ci gaba a zancen tsaron nan 100%. Saboda wani waje sai a yi kira a ce jirgi bai zo ba, a yi kira a ce sojojin ƙasa ne suka zo. Wani bi su ma dole ne kuma su yi haka nan, tun da nesa suke fara halbi saboda su samu samata, saboda ba san ko an musu kwanton ɓauna ba. Wannan kuma Ya kamata a ce jirgi shi ke rigan zuwa, ko kuma su su tare jirgi ya zaka. Idan jirgi na zuwa, insha Allah duk wani waje an dai jirgi na zuwa, to za ku ji tsoron zuwa kan hari wannan wajen. Sannan magana ta biyu, idan har Allah ya sa jirgi ya kawo hari, jirgi yana sama, kowa ya san jirgi yana sama yana kewayo ne wajen da aka kawo hari. To su na ƙasan nan su tabbatar da cewa sun yi leƙo a cikin rugage-rugage suna bincike, in ma suna so su yi tare da waɗanda suka san wannan wajen. A yi bincike cikin rugage, akwai baƙi waɗanda da suka kawo harin nan, da suka ga jirgin nan, yadda motoci za su yi su sheƙa da ƙafafunsu su ɓuya cikin garuruwan da ke kusan wurin. Kenan idan aka ce an yi bincike, za a gwada muku wanda ɗan wurin da wanda ba nan ba. Amma idan rugage kuka shiga, yana da shawa ku shiga tare da 'yan wajen, ku sojoji na ƙasa, su gwada muku waɗanda a ainihin wannan rugar, tunda duk waɗanda a kusan sun san waɗanda ke an ainihin wannan rugar ne, sun san waɗanda ba na wannan rugar ba. Idan wani ƙauye ne kamar haka nan, in kuka shigo kuma za ku bincike na ƙwaƙwaf, ku tabbatar da waɗanga ɗan gari ne, waɗanga ba wanda ba 'yan garin ba ne. Saboda haka suke yi, sai su je su kawo motukan su sa cikin garuruwa na kuskusan ko kuma rugage su ɓoye, sai sun yi bayan kwana guda, kwana 2, sannan su ɗauki abin su da rana su hita wasu. Kenan idan Allah ya sa aka kawo hari, jirgi ya saura sama, to ku na ƙasa ku tabbatar da kun yi bincike, ku bi kowa kowa, wallahi kun kai bincike, wallahi da yawan su za ku kama su. Duk inda suka kai harin nan, a na wajen bakin tafkin da suka kai harin nan, sun yi kusan kwana 2 ba su yi tar cikin karkarar nan ba. Kusan kwana 2 suna cikin ƙananan garuruwan da ke, ko in ce rugagen da ke kuskusan, suna nan cikin rugage. Kenan ya kamata ku yi bincike na kwakwaf idan jirgi na sama, ku kuma ku tabbatar da kun shiga, tunda ba saura wanda ya samu ya tsere na shiga ruga da bindiga, saura yadda bindigogi ka so yadda motutuka shiga da ƙafafuwansu. Kenan ku ƙara yin bincike na kwakwaf, ku tabbatar da cewa kun tace. Dan a shekaran jiya da Allah ya sa an yi hakan, da yanzu an samu babban nasara. Har yanzu dai muna iza godiyar mu gare ku, kuma Allah Ubangiji ya sa ku ji wannan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna fatan alkhairi ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda yake kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin da kuma yadda yake ba da gudunmawa wajen ganin cewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun samu ci gaba, haka zalika kuma sun samu atisayensu wanda za su kawo ƙarshen 'yan ta'adda a kodayaushe. Kuma a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yabawa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin akan irin nasarorin da suke samu akan 'yan ta'adda. Haka zalika a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu wannan ci gaban da ake samu a kodayaushe a ƙasar Jamhuriyar Nijar yana da alaƙa da kishin ƙasa, domin idan har shugaban ƙasa yana da kishin ƙasa, to tabbas za ga cewa abubuwan da suke faruwa a ƙasashen to tabbas na ci gaba ne. Amma idan shugaba baya kishin ƙasa, to tabbas za ga cewa wannan ci gaban ba za a samu ba, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu ci gaban da ake samu ya zamto mutane da yawa sai dai su ce ana jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin a yanzu haka fatan alkhairi ake masa bisa irin al'amuran da yake a kodayaushe na ganin cewa ya gina ƙasar Nijar ɗin, haka zalika ya kawo ƙarshen maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani dangane da fannin tsaro a ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto, kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.